Ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa, mataimakin shugaban Fitiyanu na ƙasa, Sheikh Sani Khalifa, wanda yake Zaria. To ya samu wata lalura da gwamnati sun kama shi, yanzu haka yana riƙe a wajen hukuma dogon lokaci. To mu abin da muke cewa, mun yi kira ga gwamnati cewa wannan mutum a yi ƙoƙari a yi bincike na tsakani ga Allah. Idan an same shi da laifi, a hukunta shi, domin shi ma ɗan ƙasa ne. Idan an bincika wannan malami dattijo ba a same shi da laifi ba, a ji tsoron Allah a sake shi. Sheikh Sani Khalifa ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne, dattijo, shugaba. Ina son ‘yan uwa ɗaliban ilimi, idan matsala ta shafi musulunci, a nan dole ka aje ɓangaranci da ƙungiyanci. Ba za mu kalla cewa ɗan ɗariƙa ba ne, mu ahalus sunna ne, ba haka abin yake ba. A nan za mu kalla cewa an kama malamin musulunci, me yayi? Muna so a fito a bayyana mana laifinsa, kuma a ɗauke shi a kai shi kotu, kotu ta tabbatar da laifinsa. Idan yana da laifi a hukunta shi, idan ba ya da laifi a ji tsoron Allah a sake shi. Amma buɗe ƙofa ana kama malamai ana cin mutuncin su, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Sannan kar ka kalli cewa yau an kama malamin ɗariƙa, gobe za a kama na izala, jibi za a kama na kaza. Wannan dole ne a samu kyakkyawan haɗin kai da fahimta wajen ganin yadda za a tare mutuncin maluma addini. Musamman wannan malami, zaka ga baya da wani sauran baƙin gemu, ya riga ya kai shekarun tsufa, ba yaro bane. To don haka muna fatar a yi wa wannan malami adalci, a yi bincike na gaskiya. Idan ba a same shi da laifi ba, a sako wannan dattijan malami, wato Sheikh Sani Khalifa Zaria, a sako shi ya dawo cikin iyalansa, ya zauna lafiya cikin iyalansa kamar yadda kowa ke zaune lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan mafita.